A lokacin da ake gudanar da wannan bita ga masu gudanar da sha'anin noman kaji a wannan jiha ta Zamfara, inda hukumar wato L-PRES ƙarƙashin ma'aikatar gona ta jihar Zamfara, wadda Malam Nasiru Muhammad Gusau ke shugabanta, wadda ke samun tallafi daga babban bankin duniya wato World Bank, suka tara kayansu a jihar Zamfara domin ilmantar da al'ummomi manoma masu harkan kaji da dai sauran sha'anin kiwo na dabbobi. A lokacin an samu halartar ɗaya daga cikin waɗanda aka gayyato domin su amfana da wannan horo mai suna Comrade Aminu Garba Gusau, kuma shugaban ƙungiyar fataken shanu ta jihar Zamfara, inda za mu zanta da shi dangane da wannan horo da aka ba su. Da farko kuma zai bayyana sunan shi, sannan za mu ci gaba da zanta da shi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Comrade Aminu Garba Gusau, shugaban ƙungiyar fataken shanu ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma sarkin fataken shanun masarautar Gusau.
To, Comrade, gashi an gudanar da wannan bita gare ku, kuma daga ciki akwai al'ummomin da ka jagoranta zuwa wannan wuri. Wani irin amfana da kuma muhimmanci da kuma ga wannan bita ta baku?
To, alhamdulillahi, na farko dai wannan ci gaba ne da aka samu na ɓangaren dabbobi, wato kiwon su da sarrafa su da kuma kasuwancin su. Wannan koyarwa, za ka ga duk mafi yawancin da gayyato nan ƙungiyoyi ne da suke da ilimi na zance kamar namu na da, amma yanzu ana so na gargajiya, amma yanzu ana so a zamanantar da abun ne a nan jihar Zamfara da duka sauran jihohi. To wannan mu yau muna karɓar horo ne na jihar Zamfara ƙarƙashin wannan hukuma ta L-PRES, kuma ƙarƙashin ma'aikatar dabbobi. Gaskiya in ka kalli yadda aka bamu training, an samo ƙwararri wanda za ka ga akwai professor, wato wanda ya ƙware cikin harkar ilimi, da kuma dokta wanda yake kusa da ƙwarewa ta ƙarshe a cikin harkar koyar da ilimin dabbobi, yadda za a kiyata su, yadda za a sarrafa su, da kuma har wurin sai da su. Don haka wannan ba ƙaramin cigaba ba ne, kuma wannan ba ƙaramin nasara ba ce a wannan jiha tamu Zamfara. Kuma muna ganin cewa insha Allah daga wannan dama da aka samu za a zamanantar da sashen da yake da arziki mai yawa a cikin wannan jiha, tunda dama wannan jiha tana alfahari da noma da kiwo.
To ku ya kuka fahimci horon da aka baku, ko kuna ganin cewa kun fahimci abin da aka horar da ku kuma za ku iya ilmanta akan abin har ku ilmantar da wasu?
Kwarai da gaske, in ka duba ilimi ne wanda muke da shi da, amma an canza mana shi zuwa a zamani, inda kai ba za ka san cewa in ka haɗa abu kaza da abu kaza ba zai zama abinci. Kuma in ka san cewa za ka iya kashe 100,000 wurin abinci, an canza ma tunanin kai da in ka kashe 50,000 zai iya ba da abinci mai kyau ga dabba, kuma zai iya sa ta ƙoshi, kuma sannan za ta iya ba da madara wadda ake so, sannan za ta iya ba da nama wanda ake buƙata, sannan kuma kasuwarta za ta iya daraja in kayi ne don kiwo na sayarwa.
To an ilmantar da ku domin mutane su amfana, ta yaya za ku amfana da mutane horon da aka ba ku?
To dama duk lokacin da kaga an tara mutane irin wannan, an kira ƙungiyoyi, an jawo shugabanni da wasu ɗaiɗaiku, an ba su training, an ba su ne domin su koma su samar da koyarwar nan ga lungu da saƙo na 'yan al'ummominsu. Kamar mu yanzu ƙungiyar fataken shanu ta jihar Zamfara, wannan koyarwa da aka bamu za mu ɗauke ta duka ƙananan hukumominmu, za mu gayyato shugabanni, su ma ba za mu ba su training, su ma su je su koya ma mutanenmu na ƙasa, wato na can ƙananan hukumomi, membobinmu. Ba don kuma dama ilimi unhwanin shi an baka shi kai ma ka isar da saƙo don ya yaɗu, kuma shi ne buƙatar da ake so ya kasance nan gaba idan aka yi kiwo akwai wani sashe da ake da shi da za a karɓa kiwon nan na zamani, a yi awo, dabba ka ba sai ka kai ta wani da nisa ba, a auna, a saka naman, ƙila ma a ɗauke shi daga nan zuwa ƙasashen waje a yi exporting nashi. Wannan yana cikin abubuwan da ake yi, domin kamar noma ne za a ce in ka yi shi ba riba, to ga hanyar da za a baka wanda za ka yi mai riba. Wannan ita ce hanyar da aka koyar da mu yanzu.
Bayan kun amfana da wannan horon, yanzu kila akwai wani ra'ayi ko kuma buƙata da kuke da shi bayan shi wannan horon da ita wannan hukuma ta baya ta L-PRES a ƙarƙashin ma'aikatar gona ta jihar Zamfara, kila akwai wata buƙata wadda za ta ƙara inganta muku sha'anin abin da aka koyar da ku, musamman kiwon dabbobi?
Gaskiya ne, kaga yanzu kamar haɗa abincin nan, akwai abun da za a samo na awo wanda kila wani bai san ma yadda za a yi samo shi ba, amma ga wannan karantar da aka yi mana buƙata ce gare mu. Ita wannan hukuma ta L-PRES, tunda alhamdulillah sun yi ƙoƙari, muna yaba musu, a samar da wannan abu na awo. Abun awon za a ga ƙarami aka koyar da mu, to akwai wanda zai zama mai yawa ne. To idan ba ka da kuɗin sayan shi, kaga kana buƙatar gudunmuwar da za ka samu, capital, wato wanda zai taimaka maka don ka samar da wannan babban injinin wanda za ka iya ajiye shi cikin ɗaki.
Za ka iya haɗa waɗannan abincin kila ya zama maka da yawa yadda za ka ɗauki lokaci kana ba da shi, da kuma abincin da za ka iya grinding. Yau ka ji a ce ma kwalhon rake za ta iya zama abincin dabba, kashin kaji zai iya zama abincin dabba, irin shanu haka, ba wai kowace dabba ba, a shanu, raguna da awaki, don masu sauraron mu su fahimta, ba kowace dabba. Sannan ka diba yau toton masara za a iya mai da shi abincin dabbobi. Kaga idan ba ka zo irin wannan wurin ba, masu ƙwararri suka karantar da kai, ba za ka iya sani ba. To wannan grinding machine ɗin da za a bamu, za a taimaka, za muna buƙatar shi domin idan mutum ya zo lokacin da zai aiwatar da wannan aiki, ya aiwatar da shi bisa ga ilimin da aka koyar da shi. Domin abin da ake so dama kamar zamani ya zo, value chain ake so. Idan ka yi abu, wancan ya amfana, wancan ya amfana, wancan ya amfana. To idan aka taimaka da wannan injimin, ƙila waɗanda aka koyarwa su ma za su koyar da za a yi aikin injimin nan, sai a sarrafa abincin nan yadda an ba dabba za ta ci ta ba da nono ko ta ba da nama ko kuma ta zama to ta yadda za a yi ta haihu lafiya, ta ba da abin da ake buƙata.
Ƙarshe, menene jinjina da za ka yi ma wannan hukuma?
To gaskiya wannan hukuma muna yaba musu tun daga rana ta farko da suka zo aka fara wannan shirye-shirye, suna ta koyar da mutane koyarwa daban-daban. Yau ga an zo inda aka haɗu da jama'a da yawa. In ka duba wurin nan, kowane ɓangare mata da maza sun zo sun halarta saboda suna da buƙatar a ba su wannan ilimi. Sannan idan ba wanda ya jajirce ba kuma ya nuna wato son abu da kuma tabbatar da abu ya isa ga al'umma, ba zai iya tsayuwa ya irin wannan aiki ba. Muna yaba musu. Kuma idan ba a samu commitment na gwamnatin jiha ba, wato na mai daraja gwamna, idan ba a samu wato ba da hankali da ba da lokaci wurin ganin wannan abu ya tabbata ba, da ita kanta ma'aikatar gona wanda kwamishina yake jagoranta a madadin mai daraja gwamna, wannan abu ba zai yi ba. Don haka muna yaba musu. Kuma suka je suka zaƙulo resource persons waɗanda suke suna da ilimi da gogewa, kuma suna iya yadda za su isar da ilimin nan yadda mutane za su fahimta. Don in ka duba yadda aka karantar da mu, an karantar da mu ta hanyoyin da za a karantar da wanda kila yau bai taɓa zuwa makaranta ba kuma zai samu wannan ilimi. Ba an karantar da mu ne kamar yadda 'yan makaranta na aji suke zaune ba. Don haka gaskiya muna godiya kuma muna yaba musu, kuma muna fatat wannan amana da aka damƙa musu ta al'ummar jihar Zamfara, kamar yadda zuwa ga sun kusan sauke kashi 70 cikin 100, muna fatan sauran 30 da ya rage za su iya da shi, don mu mun ba su makin na A a cikin tsarin maki da ake bawa, kuma muna yabawa da wannan shiri.
Comrade Aminu Garba Gusau.
To baka.